Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Malik, wanda yake zuwar muku duk ranar Litinin, wallafar Mrs. Abdul. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya ne inda kallonsa ta yi da jajayen idanunta ta ce, "I'm very sorry for what I'm going to say, but that is the only truth. Zuciyata is already given to someone. Ba zan taɓa iya son wani bayan shi ba. I never have feelings for you. I just take you as a friend. Ka yi haƙuri idan maganan bata maka daɗi ba. Please buɗe min ƙofa." Ba tare da ya ce komai ba, ya buɗe ta ɓalla ta fita. Yana kallon ta har ta shiga gida. Ya ma rasa me ke masa daɗi gaba ɗaya. For once, bai taɓa tunanin Minal za ta yi rejecting ɗinsa ba. Jiya yayi zuciyarsa na masa zafi, kifa kansa yayi kan steering. Ƙwalla na gangaro masa. Tana shiga gida, ɗaki kawai ta wuce ba tare da kowa ya san ta dawo ba. Ta fi minti 10 haka, daga ƙarshe da ƙyar ta tashi ta shiga toilet ta watsa ruwa. Murad ya shi ma ya fi minti 10 a waje, daga ƙarshe ya tada motarsa ya wuce. Tunda ya koma gida ya kasa sukuni, ko abinci ya ƙi ci. Ummi ta yi tambayar duniya ya ce babu abin da ke damunsa. Abin da ke ƙara tada mata hankali. Sam Murad bai taɓa shiga irin wannan yanayin ba. A ɓangaren Murad kuma ya ta kiran Minal, ya mata kira ya fi 10 amma shiru. Zaune take gefen gado, idonta yayi jajir alamun ta ci kuka har ta gode Allah. Wayarta ta ƙura ma ido tana ganin kiransa yana shigowa amma ta ƙi ɗauka. A wani ɓangaren na zuciyarta kuma yana gaya mata sam ba ta ma Murad adalci ba. Murad bai cancanci haka daga gare ta ba. Kuma ta yi denying wata ke da shi, yanzu 'yan shawarwari kawai take a ranta. Amma ita kanta ta san ƙarya take, amma she has feelings for Murad. Madu ne ya shigo ɗakinta da yamma yana, "Sis, baki shirya ba?" Saurin goge ƙwallonta ta yi tana forcing smile ta ce, "Kaina na min ciwo, please ka bari sai gobe." "Me yasa gobe? Tun shekaran jiya da kika fita da guy ɗin nan na ga mood ɗinki ya canza. I hope ba wani abu ya miki ba." Daurewa ta yi ta ce, "What are you thinking of? Ni babu abin da ya min, don't say that again." "To shikenan, ki daina damuwa please, bana so dan bana jin daɗi at all. Ina falo ina jiran ki, be fast please." "To, ina zuwa." Hijab ɗinta ta ɗora akan kayan jikinta ta fito. Miƙewa yayi ɗauke da keys a hannun shi, kallon mami yayi ya ce, "Sai mun dawo." "To, a dawo lafiya Muhammad, bas kar ku daɗe." "Insha Allah mami." Kallon mami Minal tayi ta ce, "Sai mun dawo, Allah ya tsare." Ta ce, "Amin." Shopping mall suka wuce inda ya mata siyayya sosai. Da kansa ya je ya kwaso mata su chocolate da dai sauran abin amfani. Biya yayi duka ya kwashi ledojin ya nufi exit. Hannu ta sa ta karɓi wasu ledojin dan sun masa yawa suka fita. Ta buɗe gidan baya ta saka su ta rufe, ta zagayo zuwa gaba ta buɗe. ‘Yar kyakkyawar mata ce ta mata sallama. Waigowa ta yi, Samha ta mata murmushi ta ce, "Your purse," tare da miƙa mata. Murmushi ta yi ta ce, "Oh, thanks." Samha ta ce, "As going in, na ga yayi slipping daga hannunki, be careful next time. I'm Samha by name. Mijina na ciki yana jira na, ko zaki je ku gaisa?" Ta faɗa tare da murmushi. "Oh, no need, na gode sosai, ni kuma Aminal." Ta wuce ta juyo ta miƙa mata card ta ce, "Ki bani naki, kin ga na samu friend ko?" Murmushin fuskar Minal ya faɗaɗa ta ce, "Okay, ban phone number na rubuta miki nawa." Miƙa mata ta yi ta rubuta mata ta maida mata. Tafiya Samha ta yi tare da mata waving tana, "Will give a call." Ita ma mota ta shiga tana murmushi wanda haƙoranta sai da suka fito. Kallon mata ta yi ta ce, "I'm sorry, purse ɗina na yarda shine ta kawo min. Har mun yi exchanging digits da ita, she's nice." Murmushi yayi tare da tada mota yana, "That's good of her. Kin ga kin samu friend daga fitowa." Waigowa Muhassin yayi bai ga Samha ba, can sai ya ga fuskar ta ɗauke da murmushi. Dan tsuke fuska yayi ya ce, "Where are you from?"
Wace ce ta yarda post, so shine na kai mata, har mun yi exchanging digits and I promised to pay her visit 'cause she's very nice. Taɓa baki yayi ya ce, "To sannu uwar kwashe-kwashe, daga zuwa har kin yi friend. To let's be fast. Kin san Malik baya son jira tunda shi ya ƙi shigowa." Suna isa gida ta kwashe kayan ta shiga da su ciki, kowa sai da ta bashi nasa. Sannan ta wuce da nata ɗaki. Tun daga ranar da suka rabu da Murad bata sake zuwa aiki ba, kuma bata picking calls ɗinsa sam. Duk ya damu don kana ganin sa zaka gane. Yana fitowa aiki direct gidan su Minal ya wuce. Yana fitowa suka haɗu da Madu. Hannu ya miƙa masa suka yi handshake tare da cewa, "Mami na nan?" "Eh, tana ciki, bismillah." Dan kallon sa yayi ya ce, "Doctor, right?" "Exactly," ya faɗa yana ɗan murmushi. Durƙusawa ya har ƙasa yana gaishe da mami. Nan ta sa Adama ta kawo masa abinci. Bayan ya ci kaɗan ya shafa kansa yana kallon ƙasa ya ce, "Mami, daman kwana biyu na ga Minal bata je aiki ba, shine na zo na ji ko lafiya." Dan murmushi ta yi ta ce, "I thought matsala kuka samu ne, dan ina lura da ita, ban dai mata magana ba saboda ni ma bata min ba." "Eh mami, ba dai ta picking calls ɗina, kuma ni ban mata laifi ba, kawai dai akwai abin da ya ɗan faru tsakanin mu." Na yi mata bayani sosai. Murad, ka kwantar da hankalinka ka ji. Na san Minal tana son ka, amma har yanzu ta kasa yarda da haka, amma zan mata magana, ka bi ta a hankali, insha Allah komai zai warware. Bayanai sosai mami ta masa kamin ya miƙe yana mata godiya sosai ya wuce gida. Da daddare Minal zaune suna fira da su Adama, miƙewa ta yi ta nufi ɗaki jin ringing ɗin wayarta. Picking ta yi ta kunna suka gaisa, sannan take sanar da ita ita ce wadda suka haɗu ɗazun a mall. Haka suka gaisa sosai, sannan Samha ta ce za ta kawo mata ziyara. Mami miƙewa ta yi ta bi bayan Minal ɗaki ta zauna ita ma a gefen gado. In a serious tone ta ce, "Minal, me ya hana ki zuwa aiki kwana biyu?" "Mami, ba komai fa, kawai dai ban ɗan jin daɗi ne." "To daga gobe ki koma aiki." "To mami, insha Allah." Wai ke kam wani lokaci me yasa baki da wayau ne? Yanzu daga bawan Allah ya nuna yana son ki sai ki ɗora masa karan tsana? To kina da wani ne bayan shi? Idon ta ya cika da ƙwalla ta ce, "Mami, ni fa ban tsane sa ba." "To me yasa idan ya kira wayar ki ba kya ɗauka? Na san kina son Murad, amma har yanzu kin kasa tsaida hankalinki. It's high time now. Ki san abin da ke miki ciwo, ki san abin da zuciyarki take so. Murad will be a perfect partner gare ki. Dan yaron yana da hankali da nutsuwa. Me baki ɗaya kuma iyayensa mutanen kirki ne, sun mana halarci a rayuwa. Wallahi ban yi tunanin zaki ma Murad abin da kika masa ba." "Mami, ba zan iya cin amanar Malik ba, mun riga da mun yi alƙawarin aure da shi, ba zan iya son wani bayan shi ba. Mami, na kasa daina son shi. Ban yi tunanin zan iya rayuwa da wani bayan Malik ba," ta faɗa wasu ƙwallon na ƙara gangaro mata. Cikin muryar lallashi mami ta ce, "Minal, ki yi haƙuri, ki manta da duk abin da ya shafi Malik, na san ba za ki sake ganin shi ba, ki tsaida hankalinki. Na san kina son Murad kuma yana da qualities da zaki so shi. Don haka ki daina rikita kanki. Tunda kina son shi ki yi accepting ɗin shi, na san ba za ki taɓa regretting ba." "To mami, insha Allah na miki alƙawarin zan gwada cire Malik a raina ko don abin da mom ɗinsa ta mana. Amma mami, ya zan yi da Madu? Shi ma yana sona tun daga ranar da ya fara gani na, kuma wallahi mami ina tausayin Madu. Shekaran jiya nan ya faɗa yana son ya aure ni." Ajiyar zuciya mami ta sake ta ce, "To it's left for you. Duk wanda zuciyarki ta fi nutsuwa da shi, amma choose wisely." Tana kaiwa nan ta miƙe ta fita. Juyawa ta yi tare da sakin wani kukan. Sai yanzu take jin bata kyauta ma Murad ba. Sam wayarta ta jawo ta masa text tana bashi haƙuri. Washe gari da wuri ta gama shirinta. Ya zo ɗaukanta suka wuce asibiti. Irin ranar suna tare a ofis ɗinsa. Haka dai suka yi ta hira har lokacin tashi yayi. Soyayya ce mai ƙarfi ta ƙullu tsakanin Murad da Minal. Kullum suna tare, gashi har an tsaida maganar aure tsakaninsu. Abinda kawai ke damunta shine soyayyar Madu, tana ganin idan ta rejecting ɗinsa bata masa adalci ba. Dan ta san shi zuciyarta ta fara so bayan Malik. Yau tunda Minal ta tashi gabanta ke faɗuwa kuma ta rasa dalilin hakan. Haka nan ta shirya ta wuce aiki, amma duk jikinta a sanyaye yake. Tana zuwa asibitin labor room ta wuce direct ta don karɓar haihuwa. Kawu ne zaune a falon su Minal shi da su Abba da kowa banda Minal, ba abin da Falmata take banda kuka kan ya yafe mata. "Don girman Allah Malam Bukar, ka yafe min, na tuba, ka yi haƙuri ka maida ni ɗakina. Na maka alƙawarin ba zan sake maka abin da na maka ba." "Ni na yafe miki Falmata, amma maganar mai da ke ki ajiye ta a gefe gaskiya." Nan su Abba suka saka baki, amma Fir ya ce, Ba zai iya zama da mai cutar ƙanjamau ba. Haka dai suka haƙura, amma yayi alƙawarin zai gina mata gida ya bata jari ta zauna, duk wata ɗawainiya zai yi, amma ba zai maida ta ba. Nan gaba da unguwar su Minal ya siya mata gida, shi ma ya siya yayi parking ya dawo Abuja baki ɗaya tare da matarsa. Tunda Malik ta je sai around Minal ta je sai around 12 ta fito living room, duk a gajiye take. Waya ta ma Murad ya zo su wuce gida kawai. Tafiya suke yi a hanya ya kalle ta ya ce, "Bari mu je eatery yau mu ci abinci ko?" "Doctor, ba zan iya cin abinci a eatery ba." "To mu je sai na miki take away ko?" Parking yayi a daidai wani babban eatery, cewa ta yi ba za ta shiga ba saboda gabanta da ya tsananta faɗuwa. Da ƙyar Murad ya lallaɓa ta fito, gaba yayi tana biye da shi a baya, kanta a ƙasa. Nuna mata seat yayi ya ce, "Je ki zauna su kawo mana menu sai ki zaɓa." Still ta yi ta kasa motsi sakamakon abin da idonta ya gani. Magana Murad ya mata amma ina bata san yana yi ba. Malik da ke zaune yana zuƙar drink waigarwar da zai idon sai ya sauka a na Minal. Ƙwarewa ya dinga tari, zaro ido yayi kamar za su faɗo ƙasa. Ya miƙe kamar wani zararre yana "I saw her." Ganin ya miƙe ya sa ta yi waje da gudu tana fashewa da wani irin kuka. Biyo ta yayi yana, "Minal, kar ki gudu please," sai bangaje duk wanda ya zo gabansa yake yi kamar wani zararre. Murad kuwa ya kasa gane abin da ke faruwa sai kallo da yake bin su da shi da tambayoyi cikin ransa. Gudu take sai da ta kai bakin motar Murad sannan ta tsaya. Biyo ta yana kiran sunanta har bakin motar. Murad da ya cika da mamaki ya ƙaraso bakin motar yana kallon Malik yanda duk ya jajirce. "Please Minal, kar ki sake tafiya ki bar ni," ya faɗa da yaren Larabci yana kuka. Juya kanta ta yi, zuciyarta na neman karyewa. Buɗe motar ta yi ta shige ciki. Buɗe murfin motar yana, "Minal, me yasa zaki min haka? Please kar ki tafi." Kuka yake yi sosai kamar ƙaramin yaro. Kallonsa ta yi cikin tsawa ta ce, "Where did you know me from? Please ka ƙyale ni, ba wadda kake nema bace ba. Kamar ka samu taɓin ƙwaƙwalwa." Jan hijab ɗinta ya shiga yi yana kuka sosai kamar mara hankali. Fiskewa ta yi da ƙarfi tana, "Doctor, I think bashi da hankali, let's go," ta faɗa cikin ɓacin rai tare da fusgo ƙofar motar tana rufewa. Faɗuwa ya a ƙasa yana kuka sosai kamar ransa zai fita. Miƙewa ya shiga tasa motar yana bin su a baya. Ganin motar ta ɓace masa yasa ya wuce gida. Wani mahaukacin parking ya fito yana rangaji kamar zai faɗi. Yana zuwa gaban Malika ya zube yana kuka kamar ransa zai fita. Dafa ƙirjinsa yayi yana jin yanda yake masa wani irin ciwo. A ruɗe take kallon idanunsa yayi jawur kamar gauta tana tambayar sa me ya faru. Kasa magana yayi sai da yayi kukan mai isarsa sannan ya ce, "I saw her, wallahi na ganta," cikin murya kuka. "Wace ce ka gani? A ina ka ganta?" "Minal na gani," ya faɗa. "Sister, ta tafi. Minal is married. I saw her with a guy and she pretended as if she has never seen me before. Sister, why? Why? Me yasa za ta min haka? Ta san abubuwan da na fuskanta saboda ita kaɗai. Bata san shekarun da na ɗauka ba ina neman ta. Me yasa za ta min haka? Me yasa za ta wulaƙanta ni? Ta tsane ni ba tare da na san abin da ya faru ba, tare da na yi mata komai ba." Yana ƙwacewa da wani irin kuka mai taɓa zuciya. Jikin Minal ne yayi sanyi, ta ma rasa me za ta ce. Jikin Malika ne yayi sanyi, ta ma rasa me za ta ce. Mina ta share ƙwallon da ke gangaro mata cikin tsananin tausayin Malik. Ta ce, "Allah na tare da kai brother. Ka yi haƙuri. Maybe shock ɗin ganin ka ne, bata taɓa tsananin tunanin za ta ganka ba. Shi yasa ta yi acting strange." Miƙewa ya koma ɗaki ya saka key yana buƙatar kaɗaicewa. A ɓangaren Minal kuwa, tunda suka shiga mota kuka take ta ma kuma rasa kukan me take yi. Mutumin da ta daɗe tana nema yau gashi kuma ta mai wulaƙanci, amma idan ta tuna abin da mom ɗinsu ta musu sai ta ji ta ƙara tsanar sa. Murad na son tambayar ta amma ba fuska, bata kalle sa ba. Tace, "Take me home." Juya akalar mota ya nufi hanyar gidansu. Yana fakawa ya juyo ya ce, "Who is that guy?" Kin san shi ne? Ɗaga masa kai kawai tayi ta fice ta shige mota. Murad tunda ya koma gida jikinsa duk yayi sanyi. Tambayoyi ne cunkushe a ransa amma wa zai bashi amsa? So yake Minal ya sako ta ya tambaye ta. A daren ranar babu wanda ya bacci cikin su, kowa da abin da ke ransa. A ɓangaren Malik, tunda ya samu ya ga Minal hankalinsa bai ƙara kwanciya ba, har ta abinci ya daina ci, haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. Malik ne riƙe da makullin mota. Mina ta kalle shi ta ce, "Bro, where to? Ka san fa baka da lafiya." Cewa yayi, "Zan je na gani ne ko zan ga Minal." "Okay, let's go together." "A'a, I'll be back Right away. Okay dear, drive carefully. Kaji? Motarsa ya ɗauka, bai san inda zai je ba, sai yawo yake a titi. Hango Minal ya a motar Madu suna wucewa, zabura ya fara bin bayan su. Amma at last suka shiga wani kwana, bai sake ganin su ba. Haka ya dinga tambaya a unguwar har yamma, da ƙyar ya gane gidansu. Minal na fitowa ta ga Malik ne, ta ɗaura fuska, durƙusawa ya har ƙasa yana, "Please Minal, kar ki guje ni. Kika sake gudu na, wala mutuwa zan yi. Ki yafe min duk abin da na yi miki, kar ki hukunta ni da laifin da ba ni na aikata ba. Dan Allah Minal, I promise to love you till eternity. Na yi miki alƙawarin baki kulawar da duk namijin da zai baki. Minal, ki taimaka min, ke ce rayuwata, soyayyar ki jarabta ce a gare ni. Ki sake bani wata damar, kin ga you will never regret, please." Minal ta ce, "Malik, ka makara, ni yanzu ina da wanda nake so, har ma mun kusa aure da shi. I think ka ma san shi, wanda iyayensa ke so na kuma suke son farin ciki na. Tun kafin na maka abin da baka yi zato ba, ka bar gidan nan." Riƙe rigarta yayi yana kuka sosai yana roƙonta. Fuskar rigarta ta yi ta shige ciki abinta. Miƙewa ya wuce gida. Ranar kasa bacci yayi, amma hakan bai hana sa washegari ya sake komawa ba, amma still babu wani canji. Rana ta uku jingina kansa yayi jikin mota, yayi wata muguwar rama har idanunsa sun shige ciki. Yayi baƙi sosai, kana ganin sa dai ka san hankalinsa baya jikinsa. Fitowa ta yi fuskar ta a murtuke ta kalle shi tace, "Wallahi Malik, ka sake zuwa gidan nan sai na sa an fitar da kai. Wai kai baka da zuciya ne? Na ce bana yi dole ne? Kai ko kunya baka ji? Duk abin da mahaifiyarka ta mana har kake da guts ɗin zuwa ƙofar gidan nan, to wallahi na sake ganin ka sai na rotse maka kai. I hate you Malik, bana son ganin ka. Duk wani abin da ya shafe ka," ta faɗa a tsawace tana buga masa ƙofa a fuskarta. Wani abu ne ya ji ya soke sa jin kalmar da ke fitowa daga bakinsa. Komawa yayi cikin motar ya kifa kansa a stiyari, dukan steering yayi, ƙwalla na fito mai, dafa ƙirjinsa ya wani mugun zafi da yake masa. Ya daɗe a nan tsaye, da ƙyar ya tada motar ya juya ya nufi hanyar gida. Amma sam hankalinsa baya kan titi, ganin zai buga ma wani mai mota, saurin kaɗa kan motar yayi, amma ina, motar ta riga da ta ƙwace masa, ta yi gefen titi ta bugi bishiya, kansa ya daki steering. Nan da nan mutane suka cika wurin, ganin kamar bashi da rai yasa aka fiddo sa daga cikin motar, kansa duk jini, glass ɗin motar yayi ratsa-ratsa. Ambulance aka kira da asibiti ta ɗauke sa ta wuce da shi. Malika na zaune da waya karar a kunnenta, na ga ta zaro ido cikin tashin hankali, cewa ta yi, "Wace asibitin?" Sauran kashe wayar ta yi. Mina da ke kallon ta tace, "Sister, lafiya?" "Malik ne yayi accident, yanzu yana asibiti." A zabure ta miƙe, sai ga Muhassan shi ma ɗauke da key a hannunsa, suka yi waje a tare. Suna isa asibitin aka fito da shi kan stretcher aka nufi A&E da shi. A sukwana Muhassin ya nufi asibitin, ko gama parking bai yi ba suka buɗe suka sako a ruɗe. A&E direct suka wuce, amma aka hana su shiga akan doctors suna ciki. Komawa suka yi suka zauna waiting chairs, kowa ya kifa kai yana tagumi. Minal ce ta fito daga office ɗauke da tray injections a hannunta, bakinta da hancinta rufe yake. Wucewa ta yi ta gabansu, amma sam bata san ko su waye ba. Ward ɗin mata ta shiga, sai da ta gama duba sannan ta fito ta sauke abin da ke hancinta, ta cire gloves ɗin da ke hannunta za ta koma office. Ji ta an ƙwala mata kira, juyawar da za ta yi ta ga Mina ta nufo ta. Mutuwar tsaye ta yi tana kallon ta, zuwa ta yi ta rungume Minal tana fashewa da matsanancin kuka. Da ƙyar Minal ta ɗago ido ta kalle ta a ruɗe tana, "Mina, ke ce? Me kike yi a Nigeria? Wai kuka kawo asibiti?" Kasa magana Mina ta yi, banda kuka da take ɓarza. Da ƙyar ta iya nuna A&E tana, "Malik, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa Malik ɗin?" Muhassin da sai a lokacin ya hango dramar da ke faruwa, da azama ya ƙaraso gurin, yana jin kamar yayi hugging Minal. Ƙwalla ne ita ma suke bin idanunta, ta rasa kukan me take yi ne, na daɗi ko baƙin ciki. Muhassin bakinta ke ƙoƙarin furta amma ta kasa. "Minal, me kike yi a nan? Dama da gaske Malik ya ganki, ba tsokana yake yi ba," cewar Muhassin, ƙwalla na taruwa a idonsa.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.